One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan bindiga sun kashe ɗalibar jami'a bayan sun karɓi kuɗin fansa da babura a Zamfara. Wani mummunan lamari ya faru a jihar Zamfara, inda Zara Abubakar Shehu, ɗaliba mai shekaru 21 daga Jami'ar Tarayya ta Gusau, ta rasu a hannun masu garkuwa da mutane bayan ta kwashe watanni 4 a tsare. Zara, wacce ɗalibar aji na uku ce, an sace ta daga gidansu da ke unguwar Damba a Gusau da sanyin safiyar Lahadi, 3 ga watan Nuwamba shekarar 2024, lokacin da 'yan bindigan suka farmaki yankin. Da farko masu garkuwa sun buƙaci a biya su Naira miliyan 35, amma daga baya an cimma matsaya kan Naira miliyan 10. Duk da haka, bayan an biya kuɗin fansan, masu garkuwa sun ƙi sakin Zara. Sun buƙaci a kawo musu babura huɗu buza da katako huɗu da man inji kafin su sake su. Bayan watanni ana ƙoƙarin cika waɗannan buƙatu, an samu damar samar da kayayyakin da suke so, amma da aka sanar da shugaban masu garkuwa, sai ya kira mutanensa, inda suka bayyana cewa Zara ta riga ta mutu kuma an binne ta tun kwanaki 2 da suka gabata. Zara ita ce 'ya mace guda tilo ga mahaifiyarta, kuma ta shafe watanni 4 a hannun masu garkuwa kafin rasuwarta da ta girgiza jama'a. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga ya san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.